Ga dukkan alamu, masu bibiya ko kallon shirin Labarina ba za su ji daɗi ba ko kuma ba za su karɓi ta Fati Washa 100% ba, bisa yadda aka dinga ganin ƙorafe-ƙorafe na yabo da suka a fejin Instagram bayan bayyana cewa ita Fati Washa ita za ta maye gurbin Nafisa Abdullahi. Daga cikin mutanen da suke ƙorafi, kamar yadda kuke gani, ga wani Ibrahim Ahmad nan, abin da ya ce: "Gaskiya mu dai in dai babu Nafisa a fim ɗin nan, to mun yi graduation daga kallonsa, sai dai ku kalli kayanku." Banda shi wannan Ibrahim Ahmad, an samu masu kallo da yawa da sun ce sam sun ma dakata da kallon fim ɗin, ko da an fara haska shiri na gaba su ba za su kasance a cikin masu kallo ba, saboda suna ganin ita Nafisa Abdullahi ita tafi dacewa kuma ita za ta iya yin wannan role ɗin da ake buƙata a cikin shirin. Da haka Fati Washa da ita aka fara ɗin, sai a haƙura a kalbi fim ɗin a haka. To amma a ce an riga an lasa wa mutane zuma a baki, sannan kuma lokaci ɗaya a ce an canja, to hakan sam zai dinga daburta wa mutane da wance ce ga yanda za su ga fim ɗin, kuma dai mutane suna ganin abin bai yi tsari ba ko kuma bai dace ba. Tunda ita Nafisa Abdullahi tana raye, ba mutuwa ta yi ba, kamata a ce sun samu daidaito da kamfanin Saira Movies ko kuma shi darakta Aminu Saira ɗin. Ko menene idan an samu saɓani ana iya daidaitawa akan harkar sana'a. Da haka ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, za ku ji cikakken bayani me zai kasance nan gaba.